Shine to me yasa Allah ya kawo wannan kalmar ma Annabi Yusuf, ma Annabi Musa? Ya ce iz abaka ila fulkil mashhur, ya gudu. Ma'ana ya gudu ya bar Allah. Ai kaga a ƙarshe kafin a jefa shi a rijiya haka shi. Ai da jirgin ya yi tangal tangal yana so ya kifar da mutane a ciki, sai suka ce a rage kayan da ke cikin jirgin, jirgin nauyi ya masa yawa ne. So suka ce a'a, ba maganar nauyi ba ne, akwai wani bawan da ya saba ma ubangijinsa. Waɗansu daga ciki sai suka gane wannan. To wane ne shi yanzu? Annabi Yunus ne. Ba ya gudu ya bar mutanensa ba? Kaga ai ya gudu ya bar shi a can wani, amma nan inda ya zo ba ubangijin. A tambaye su. Ko ba haka ba? Ya gudu ya bar ubangijin ya zo nan, sai wani suka ce a to kada a ce wane ne ko kuwa cire mutane kaya, a yi ƙuri'a. A yi ƙuri'a, wanda ta kama shi ne bawa mai laifi. Ko ya ga yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a ko ta kama Annabi Yunus, aka ce to ai da dai mutane su halaka gari shi halaka, dama duk ba su san annabi Allah ba. Aka ɗauke shi aka tsunduma shi cikin ruwa. Ana wurga shi ruwa, kifi tana reri, dama da yunwa ta haɗiye shi.
وقد تكلمنا عليه.
Malam ya ce to wannan kalmar iz abaka shine kawai za a ce an zo da wani abu akan Annabi Yusuf in za a ce sabon Allah ne.
نعم. وقيل.
Malam ya ce
إنما نقم الله عليه خروجه عن قومه.
Abin da ya sa ya gamu da wannan jarara shine wannan ibtila'i. Ai naqama Allahu alaihi. Da ya ce naqama Allahu, in taqama Allahu minhu, to an azabtar da shi ke. Ya ce inna ma naqama Allahu alaihi, Allah ya ƙi yin hakan ne. Hakan da ya yi Allah bai so haka. Ankara, wato Allah bai so ya gudu ya tafi ya ba su ba. Shi ne ka gani ko? Ai naqama Allahu alaihi khurujahu. Allah bai so fitan da ya yi ya ba su ba, an qaumi, ya bar mutanensa. Faran da niyyar ya gudu. Min nuzulil azabi, don kada ya ce dama ya musu addu'a ne ko cewa kada azaba ya sauka shi yana cikin su. Haka wani fassara haka aka ce.
وقيل.
An ce
بل
lamma wa'adahumul azaba, lokacin da ya musu alƙawarin azaba.
ثم عفاه الله، نعم، ثم عفاه الله عنه.
Summa afallahu anhu, Allah sai ya yafe, Allah ya yafe musu. Kaga ai da suka ga azaba na zuwa shikenan sai suka tuba. Falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qawma Yunus lamma amanu kashafna anhum al-khizya fil hayatid dunya wa mata'nahum ila hin. Saboda haka sai aka yaye musu azaba, alhali lokacin Annabi Yunus ya riga ya tafi. Shi ya riga ya azaba, ya yi addu'a tun da ya zo sun mai maganganu da annaba, jama'ar annaba suka saba yi marasa daɗi, sai ce to shi kenan ba ga abin da zai zo kuwa. Sai ya tsallaka ya haura ya gaba da shi. To Allah bai so ya tafi, ya so da sai ya zauna a cikin su. Aka ga yana cikin su azaba yanzu sai ya ce to ni na yi na. Ko ba haka ba? Ya ba su da azaba. An gane ko? To a nan wasu suka ce to fitan ne Allah bai so ni ba.
أن قال والله لا ألقاه بوجه كذاب أبدا.
Sai ce ai abin shi kuma ba zai dawo ba. Bai dawo su ce mashi maƙaryaci, domin ya ce azaba na zuwa. Kuma gashi ba azaba. Kuma azaban ya zo tabbas. An ce sun ga alamomin azaban ne suka ce kai abin da mutumin ne ya ga mana fa ashe annabi ne da gaske. Ga ko azaban da an ce sun ga sama ta fara wani irin ja da ba su taɓa ganin irinsa ba. Kuma jiki ya fara canzawa, suna jin wani abin da kowa na ji. Kowa ya fara karɓar ma wani saƙo nashi na musamman. Gaba ɗaya garin sai suka haɗu kawai, babu tun ɗaya da rage, suka kama tuba zuwa ga Allah. Shi ne kaɗai annabin da aka aiko shi duk al'ummarsa sun musulunta ka baki ɗaya. Ba wanda ya rage. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qawma Yunus lamma amanu kashafna anhum al-khizya fil hayati dunya wa mata'nahum ila hin. Su kaɗai ne. To a nan gashi ya tafi ya ce azaba zai zo, gashi kuma azaba bai zo. Don sun tuba Allah ya yafe musu. Kaga ya ce ai afallahu anhu. Bayan ya tafi Allah sai ya yafe musu. A nan sai ya ce to ni tun da dai na ce azaba zai zo, ba zan koma su ce mu maƙaryaci ba. Ha? To annabi Allah ya ce azaba na zuwa, azaba bai zo ba, ai ya zama maƙaryaci. Ko ba haka ba? To azaba ba zai zo ba. Kaga shi manzo Allah da aka tashi girma.